Dandan yau fa ake yin ta. Wannan ya ce zai kaɗa ƙuri'a a ƙasarsa na ficewa daga ƙungiyar NATO. China kuma tana gargaɗin ƙasar Amerika akan blockade da ta zo ta sa a gaban mashigar Hormuz. Duka ku biyo ni a cikin bidiyon, zan muku bayani. Na farko dai bari mu fara da ƙasar China. Kowa ya san da cewa ƙasar China babbar ƙawa ce wa ƙasar Iran. Kuma cikin ƙasashen da ke ɗaukan man ƙasar Iran, ba wata ƙasa da ke ɗaukan millions of barrels da ɗanyen mai kamar ƙasar China. Yanzu shugaban ƙasar Amerika ya zo ya saka blockade da destroyers a gaban mashigar Hormuz. Wato idan ka zo ka wuce Strait of Hormuz, shi kuma za ka haɗu da shi a gaba, ya ce zai bombing ɗin wannan abu. Wato tun da su ba a ba su dama su wuce da ɗanyen man su ba, to babu no wanda zai wuce. Kun gane abin da yake nufi? Wannan a tunaninku zai iya bombing ɗin ship oil ɗin tanker na ƙasar China? Gaskiya ba na tunanin zai, don ba zai fara wannan wargin ba. Labari na biyu ko shine kamar yadda kuke gani. Wato sabon shugaban Slovenia ya ce nan ba da jimawa ba zai kaɗa ƙuri'a a ƙasarsa. Zai kaɗa ƙuri'a a ƙasarsa a san matsaya, shin za su ci gaba da zama a ƙungiyar NATO ko za su fita daga cikin ƙungiyar NATO. Wato analysis ɗin yana tafiya yadda ya kamata, yadda Russia, China suka tsara abin da Iran. Wallahi ba zan muku ƙarya ba, ƙarshen America ya zo, ƙarshen NATO ya zo. Yanzu ƙarar duniya ta riga sun waye, sun gane cewa fa ba fa Iran kaɗai. Yanzu wannan yaƙin da ke faruwa da Iran, hankalin duniya ne, idan su kowa ya tashi daga bacci. Kowa ya gane kenan mallaka makamin nukiliya shine zai zama kariya a gare ka. Kun gane? A ce yawanci ƙasashen da suke cikin ƙungiyar NATO ƙananan ƙasashe wanda ba su da ƙarfi. Kawai sai Amerika ta ringa musu hayan cin kaca kawai tana shigansu. Yanzu ku duba abin da amma Venezuela. Ya zo yana yunƙurin mamaye Greenland, yanzu ya dawo Cuba, ya ce daga zaran ya gama da Iran, wato is next, wato Cuba. Ita kuma Israel ta ce daga zaran ta gama da Iran, next wato Turkiya. Kun gane? Ha, gaskiya akwai damuwa. Allah dai ya samu dace.
Kafan yaɗa labarai ta Wall Street Journal, wanda take da matuƙar muhimmanci a harkokin yaɗa labarai da ta buga wani labari cewa ƙasashen Larabawa, musamman Saudi Arabia, suna addaban ƙasar Amurka akan dole ta watsar da batun rufe mashigar Hormuz ga ƙasar Iran. Wall Street Journal ta ruwaito labarin cewa duk a cikin ƙasashen ba wanda ke goyon bayan yunkurin Amurka na rufe wannan yankin, musamman ƙasar Saudi Arabia, saboda Saudi Arabia ta ce muddin aka rufe wannan mashigan zai zamanto babban bala'i ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya, kuma zai zama ma Amurka wani al'amari na abun kunya, don ba za ta iya hana Iran gudanar da harkokinta a yankin mashigan Hormuz ba. Sannan kuma zai zama ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya wani bala'i, don Iran za ta farmake su, za ta kai musu hare-hare wanda zai iya jan musu matsala gagarumi. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya? Ga dai matsayin Saudi Arabia, ba ta goyon bayan wannan al'amarin. Kamfanin dillacin labarai na Reuters da Axios da New York Post duka sun buga wannan labarin, banda Wall Street Journal. Ma haɗa comment section.
Amma abin da na faɗa wanda yake gaskiya ne a wancan karan shine cewa idan Isra'ila da Amurka suka haɗu, sun fi ƙarfin Iran. To sai da aka zo yaƙin nan ne na fahimci cewa wannan fahimtar tawa kuskure ce, kuma na sauka daga kanta. Domin kuwa Iran, ba ni ba, ita kanta Amurka ta sha mamaki a hannun Iran a cikin iya sati 6 nan zuwa sati 7 da suka gabata. Tunda sun ɗauka Venezuela ce suka kai mata irin harin Venezuela, sun ɗauka an suka kashe shugaba ɗaya biyu, suka kai wannan harin nasu na sama na bama-bamai, to shikenan za su durƙusar da Iran, sai Trump ya dawo ya ce ya yi nasara. To yanzu dai Iran, wato Trump ya gane cewa ya zunguro sama da kara, ko kuma abin ta yara ya tsokalo tsuriyar dodo. Tun da gashi an yi wata kusan 2 ana ɗauki ba daɗi, Iran ɗin ba ta yi ƙasa yadda suke tsammani ba, ba ta miƙa wuya yadda suka ɗauka za ta miƙa wuya ba. Yanzu Trump ɗin ne ya dawo yana nema a shirya, yake neman mafita, kuma ita Iran a hakan ma ta ƙi ba su abin da suke nema. Saboda haka waccan fahimtar na sauka daga kanta. Iran ta bani mamaki sosai.
Kuma wato pleasant, irin pleasant surprise ɗin nan ne. Gashi yanzu na san an je tattaunawa an tashi, saboda ita Iran ta ƙi yadda da sharruɗan da Amurka ta je da shi Pakistan, kuma ita ma Amurka ta ƙi yadda da sharruɗan da Iran ta je da shi Pakistan. Abin da ya ban dariya, Edita Naziru, shine Iran dai kaga mun san cewa ba ta da makaman da za ta iya kaiwa Amurka hari. To amma sai ya zama tana kaiwa ƙawayen Amurka hari, sannan kuma sai ta shaƙe kwalar tattalin arzikin duniya, musamman na ƙasashen Turawa, ta hanyar wannan zirin na Hormuz ko? Kuma aka yi wajen sati 4 ana ta ƙoƙari, an mata barazana ta buɗe, ta ƙi buɗewa. An roƙe ta ta buɗe, ta ƙi buɗewa. An yi lallami, ta ƙi buɗewa. Wai kuma saboda tsabar hauka sai ga Trump ya dawo yanzu kuma shine ma zai rufe zirin. Wai zai yi blockading kuma Hormuz inda ake ganin tattalin arzikin duniya ne gaba ɗaya zai samu matsala in ba a buɗe ba. Kuma a kanta ne yanzu ake ta rigima da Iran ta ce ba ta buɗe ba, ita Amurka tana cewa sai ta buɗe, har yana cewa zai ma iya gama da gaba ɗaya Iran a awa 4. Yanzu kuma ya dawo zai taya su rufe Hormuz ɗin, tunda ya ce zai yi blockade shi ma ya zama ba abin da yake shiga ko kuma ya fita daga wannan ta wannan zirin. Ban san kai ya kake kallon abin ba. Wani abu da ya ban dariya irin wannan tsakiya tsakiyan yaƙin shine wai da aka ce farashin man fetur da gas ya tashi dalilin yaƙin, sai kuma wai Trump ya ce to ya cire takunkumin da aka saka man Iran.
Na Rasha.
Da na Rasha, wai aje a siya. Wanda kake yakan su, ka ce za a gama da su, ka ma fito ka ce ka yi nasara a kansu, ka ce ka daidaita ƙasar gaba ɗaya, kamar yadda wancan lokacin suka ce sun yi complete obliteration. Kaga ai obliteration ita kaɗai kalmar ai complete destruction kenan. Kaga complete obliteration da Turanci za su ce tautology ne ma. To ya ce ya yi complete obliteration ɗin wato nuclear plants in Iran watanni kaɗan da suka gabata. Yanzu kuma ya dawo ya ce in ba su haƙura da nukiliya sun kawo wato sinadaran da suke da shi wanda ya riga an yi nisa wajen sarrafa shi ba, to ba zai daina yaƙin ba. Yanzu kuma ya da ya ce in ba su buɗe Hormuz ba.
Kasa, amma wannan so a kawo su kuma.
To yanzu kuma ya ce Hormuz sai an buɗe, yanzu kuma ya dama ya ce shi zai rufe ta. Sannan ga nan ya ce.